Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 21 da 25 da mita 31 ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum, Rabi'atu Kabirinka ce ke fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa Shugaba Biden ya yi kakkausar suka ga masu zanga-zangar goyon bayan Falasɗinawa a Amurka. Turkiyya ta ce ta dakatar da duk wata hulɗar cinikayya da ke tsakaninta da Isra'ila har sai ta ba da damar shigar da kayan agaji Gaza. A Najeriya, wasu ma'aikatan jihar Zamfara fiye da 100 sun koka kan yadda aka ƙi mayar da su bakin aiki.
Da mu da iyalinmu muna cikin wahala da tashin hankali, wanda ma da albashi ya kare da abinci balle mu. Matsalar ta riga ta kai muna yanda har mun hitar da yaran mu makaranta.
To yau ce ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe a matsayin ranar 'yancin 'yan jarida a duniya. To kowane ƙalubale 'yan jarida suke fuskanta?
Mahukunta ba son su ne masu aikin jarida su yi aikin su yadda ya kamata ba. So suke kawai a riƙa nuna cewa ko sun yi wata bajinta, kila sun je sun gyara wani ɗan ƙaramin kwalbati da sauransu.
To za mu je jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyoyin addinin Musulunci na ƙasar suka dukufa wajen ganin an samu haɗin kai tsakanin al'ummomin ƙasar da ƙasashe makwabta. Shirin na ɗauke da waɗannan da ma wasu ƙarin rahotanni, amma duk sai bayan na karanto maku labaran duniya. Shugaba Biden ya ce a koda yaushe zai ba da kariya ga 'yancin faɗin albarkacin baki, sai dai dole ne a bi tsari, yayin da ake ci gaba da zanga-zangar nuna goyon baya ga Falasɗina a Amurka. Shugaba Biden ya bayyana hakan ne bayan da 'yan sanda suka rushe tantunan masu zanga-zangar a jami'ar California.
We've all seen the images, and they put to the test two fundamental American principles.
Ya ce dukkan mu mun ga hotunan abin da ya faru, kuma dole ne mu kiyaye abubuwa guda biyu: na farko 'yancin faɗin albarkacin baki da kuma ba mutane damar yin zanga-zangar lumana domin kai kokensu, amma ba ta da hargitsi ba. Akalla mutum 200 ne ɗalibai da malaman su 'yan sandar suka kama a yayin samamen da suka kai kan masu zanga-zangar. Turkiyya ta ce ta dakatar da duk wata hulɗar cinikayya da ke tsakaninta da Isra'ila saboda yaƙin Gaza, inda ta ce ana cikin mummunan yanayin jin kai a yankin Falasɗinawa. Turkiyya ta ce ta dakatar da duk wani shigi da fici har sai Isra'ila ta ba da damar shigar da kayan agaji Gaza. An da ya kiyasin adadin cinikayyar tsakanin ƙasashen biyu ya kusan dala biliyan 7 a bara.
All imports and exports from Israel have been blocked. Israel's foreign minister.
Wakilin BBC ya ce dukkan wani shigi da fici daga Isra'ila an toshe shi. Ministan harkokin wajen Isra'ila kuma ya ce matakin wani launi ne na mulkin kama karya, kuma Turkiyya ita ke da asara ba su ba. Ma'aikatar tsaron Siriya ta ce harin makami mai linzami na Isra'ila ya jikkata sojojinta takwas a birnin Damascus. Kafar yada labaran Siriya ta ruwaito cewa harin ya fada ne kan ginin ofishin sojin Siriya. Sai dai Isra'ila ta ce ba za ta ce uffan bakan rahotannin kafar watsa labaran wata ƙasa. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya ya shaida wa BBC cewa halin da ake ciki a birnin Fashir da ke arewacin Darfur ya ƙazanta, yayin da sojoji da dakarun RSF ke ci gaba da gwabza faɗa. Toby Howard ya ce ana samun ƙarin kashe-kashe da ƙona ƙauyuka da sakin bama-bamai ta sama, lamarin da ya hana a shigar da kayan agaji yankin. Birnin Fashir shine kaɗai ya rage da ke ƙarƙashin ikon sojoji a yankin Darfur. Gungun 'yan dabar da ke da iko da yawancin babban birnin ƙasar Haiti, Port-au-Prince, sun kaddamar da hare-hare kan jami'an 'yan sanda da farar hula da ba su ji ba ba su gani ba, lamarin da ya tilasta su tserewa daga mahallansu. Shaidun gani da ido sun ce 'yan dabar sun riƙa harbin kan mai uwa da wabi tare da ƙona motoci a daren ranar Laraba.
Dèfwa ou ta vann, bon, chak on lè konsa lari an ta vin bon.
Wani ɗan ƙasar kenan yake cewa wani lokacin kana bakin titi kana sana'ar ka sai kawai ka ji harbe-harbe, wanda idan kuma dole ne ka ruga zuwa gida ba tare da ka samu ko sisi ba. Hakan dai na zuwa ne mako guda da rantsar da kwamitin mulki na riko da ake fatan zai samar da zaman lafiya tare da shirya yadda za a gudanar da sabon zaɓen shugaban ƙasa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Turkiyya ta ce ta dakatar da duk wata hulɗar kasuwanci da Isra'ila dangane da yaƙin da ake yi a Gaza saboda taɓarɓarewar yanayin jin ƙai a yankin. An da ya kiyasin adadin cinikayyar tsakanin ƙasashen biyu ya kusan dala biliyan 7 a bara. Ga rahoton Raliya Zubairu.
A cikin sanarwar da ma'aikatar kasuwanci ta Turkiyya ta fitar, ta ce ta dakatar da duk wata cinikayyar kayayyaki tsakaninta da Isra'ila. Tana mai cewa za ta aiwatar da sabbin matakan ne har zuwa lokacin da Isra'ilar ta ba da damar kai isassun kayan agaji ba tare da wata tangarɗa ba a zirin Gaza. To sai dai a ɗayan ɓangaren, ministan harkokin wajen Isra'ila ya zargi shugaba Recep Tayyip Erdogan da nuna ɗabi'ar mai mulkin kama karya. A shafinsa na X, Israel Katz ya ce Mr. Erdogan ya yi watsi da muradun al'ummar ƙasar da na 'yan kasuwa da kuma yarjejeniyar kasuwanci da suka cimma tsakaninsu. To sai dai wannan ba shine karan farko da dangantaka ta yi tsami tsakanin ƙasashen biyu ba. Duk da cewa Turkiyya ita ce ƙasar musulmi ta farko da ta amince da Isra'ilar a matsayin ƙasa a shekarar 1949. Amma ƙasashen biyu sun sake samun saɓani shekarun baya, inda Turkiyyar ta dakatar da duk wata hulɗar diplomasiya tsakaninta da Isra'ila a lokacin da aka kashe mata wasu masu fafutuka da ke goyon bayan Falasɗinawa sanadin arangamar da suka yi da sojojin Isra'ila a lokacin da suka yi ƙoƙarin shiga cikin zirin Gaza da jirgin ruwa a shekarar 2010. Da kuma takaddama akan Falasɗinawa da aka kashe akan iyakar Isra'ila da Gaza a shekarar 2018. Haka kuma shugaba Erdogan ya ci gaba da nuna adawa akan mamayar da Isra'ila ta yi wa zirin Gaza sanadin harin da Hamas suka kai a bara, inda ya kwatanta farmakin da irin wanda aka gani a lokacin mulkin Hitler a ƙasar Jamus.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya ce gwamnati mai ci yanzu ba za ta ɗora wa gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari alhakin matsalolin da take fuskanta tun bayan ɗarewarta kan mulki ba. Kashim Shettima dai ya ambata hakan ne a taron da jaridar 21st Century Chronicle ta shirya a jiya Alhamis, inda ya ce wannan shine lokaci mafi wahala na riƙe shugabanci a Najeriya sakamakon matsalolin da ƙasar ke fuskanta. Sai dai masana siyasa na cewa kalaman nasa ba komai ba ne ba illa siyasa. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Mataimakin shugaban na Najeriya Kashim Shettima ya ce shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu na ɗaukar matakai masu tsauri ne a ƙasar don fitar da ita daga halin da take ciki. Haka kuma Kashim Shatiman ya ce dukkan wanda ya ce zai gaji gwamnatin da ta gabata na da zaɓi biyu, ko dai ya ɗauki matakan da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ke ɗauka, ko ya ɗauki mataki irin na gwamnatocin da suka gabace shi na barin tattalin arzikin ƙasar ya ruguje. Haka kuma yana ɗaukar matakan ne don kare ƙasar da al'umma a maimakon waɗanda za su ƙara jefa jama'a cikin wahala, kuma ba za su ɗora alhakin wahalar da ake ciki a ƙasar ba kan gwamnatin da ta gabata, saboda shugabanci abu ne da ke buƙatar jajircewa.
We do not resort to putting the blame on the previous administration. Leadership is about courage.
Kuma ba mu zaɓi ɗora alhakin halin da ƙasar mu ke ciki ba kan gwamnatin da ta gabace mu ba. Shugabanci shine jajircewa da ƙarfin hali. Shugabanci shine ɗorawa daga inda waɗanda suka gabace ka suka tsaya wajen gina ƙasa. Shi yasa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya zaɓi ceto Najeriya maimakon ɗaukar matakin da zai kai ga durƙusar da tattalin arzikin ƙasar baki ɗaya. Sai dai gabanin mu hau mulki, babban matakin da muka ɗauka wanda ya yi wa sauran wahalar ɗauka a baya shine cire tallafin man fetur. Inda gwamnatin da muka gada ta yanke shawarar cire tallafin man. Don haka ba ta yi tanadin hakan a cikin kasafin kuɗin shekarar ba. Gabanin mu hau mulki, kason kuɗin ruwa da Najeriya ke biya idan aka kwatanta da abin da take samu, wato kuɗin shiga, ya kai kashi 111.8. Da dama daga cikin mutane za su ji hakan kamar wasu kalmomi na masana tattalin arziki, amma waɗanda suka san me ake faɗi sun san ma'anar hakan. Amma da ni da ku mu ne mafi ala wajen fahimta tare da gane yadda rashin lissafi ya kai ƙasar mu ya baro.
It's an economic death sentence.
Sai dai masana kimiyyar siyasa irin su Dr. Abubakar Kari na Jami'ar Abuja na cewar kalaman mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima na siyasa ne kawai, domin an sha jin saɓanin waɗannan kalamai daga wasu da ke riƙe da mukamai a gwamnatin tasu.
Wannan abin da Kashim Shettima ya faɗa ya yi karo da kalaman waɗansu jami'an wannan gwamnati, ko dai a taƙaice saboda gazawarsu wajen ɗaukan wasu matakai ko kuma barin abubuwa su.
Wannan matsalar ta samu ne tun daga gwamnatocin baya gabanin ta Buhari, ko ku a'a ya ku kuke kallon lamarin?
To idan ma an ce Buhari ya ja matsala ko kuma abubuwa sun taɓarɓare a lokacinsa. To maganan gaskiya shine daga 29 ga watan Mayu na 2023 zuwa yanzu Abubuwa sun canza, abubuwa sun taɓarɓare, musamman ma ta fannin tattalin arziki da kuma tsaro. Shi kanshi Buhari waɗansu matsalolin fagadan su yayi. Mutane suna da yaƙini a lokacin da aka zaɓe shi akan cewa zai kawo gyara a fannoni da dama gara jiya ma yau.
Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke ci gaba da kokawa kan irin matsin tattalin arziki da tsadar rayuwa mafi muni a tarihin ƙasar da suke fuskanta, lamarin da wasu 'yan ƙasar da dama ke ɗora alhakin hakan kan irin tsare-tsare da manufofin gwamnatin ƙasar mai ci. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yau a Najeriya, wasu ma'aikatan jihar Zamfara fiye da 100 sun koka kan yadda aka ƙi mayar da su bakin aiki bayan da suka jingina ayyukansu suka riƙe wasu mukaman siyasa a lokacin gwamnatin jihar da ta gabata. Ma'aikatan sun ce an kafa kwamitoci fiye da uku da suka tantance su kuma suka bayar da shawara a mayar da su bakin aikinsu, amma abin ya ci tura. Yanzu haka kuma sun kwashe wata 15 ba albashi, har al'amarin ya jefa rayuwarsu da ta iyalinsu cikin mawuyacin hali. Gadi Abdulsalam Ibrahim Ahmed da ci gaban rahoton.
Ma'aikatan su 122 sun ce sun bi doka da ka'idar jingina aiki yayin da gwamnatin jihar Zamfara da ta gabata ta ba su riƙon wasu mukamai na siyasa. Sai dai bayan karewar wa'adin mukaman sun nemi komawa bakin ayyukansu na asali, amma abin ya gamu da tsaikon da ba su zata ba, a cewar ɗaya daga cikinsu, Jamilu Haruna Kalale, iyan ɗan Sadau.
Mun rubuta ma gwamnatin jihar Zamfara mai ci a halin yanzu cewa aikin da wacce gwamnati ta ɗauke mu ya ƙare, kuma muna da wuraren ayyukanmu daban-daban da muke yi. Mun rubuta musu cewa mun dawo wurin aiki. Amma ba su mai da mu ga aiki ba har bisa ga halin yanzu, duk da an yi kwamitota har guda uku. Kwamitin farko shi ya fara bincike akan mu kuma ya tabbatar da mu, amma ba a mai da mu ga aiki ba. Aka ƙara yin wani kwamiti kuma ya bincike mu ya tabbatar da mu, amma ba a mai da mu ba har yanzu. Banda wannan, akwai kwamitin da ita gwamnatin jihar Zamfara ta yi da kanta a ƙarƙashin jagorancin sakataren gwamnatin jihar Zamfara, shugaban ma'aikata na ciki, akwai SA na economy da sauran waɗansu jami'an gwamnatin jiha. Shi ma ya bincike mu, amma har yanzu magana da nake maka an yi wata 7 da kammala aikin shi da submitting report ɗin shi, shine aiki na ƙarshe, amma har yanzu a mai shi maka aikin mu ba.
Jamilu Haruna Kalale, wanda ya riƙe mukamin babban darakta a hukumar kula da harkokin wasanni ta jihar Zamfarar, ya ce wannan ba shine farau ba.
An bani irin wannan mukami na babban darakta a hukumar ba da tallafin karatu ta jihar Zamfara, kuma na zauna a hukumar bunƙasa al'adun gargajiya na jihar Zamfara. Dukkan waɗannan mukaman da na riƙa, in lokacin tenuwa ta ƙare zan rubuta in koma ga aiki na kuma a ci gaba da bani albashi na aiki na. Amma dai wannan karon abin ya gagara a mai da mu.
Tsaikon mayar da waɗannan ma'aikata kan ayyukansu da rashin biyan su albashi na tsawon wata 15 duk sun jefa rayuwarsu da ta iyalinsu cikin halin ƙaƙanikayi, kamar yadda Comrade Sani Garba Gusau ya bayyana.
Halin da muka shiga sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Da mu da iyalinmu muna cikin wahala da tashin hankali, wanda ma da albashi ya kare da abinci balle mu. Yaro na kwanaki ya kwanta, abun da an kai mandil ₦8,500, billahi allazi la ilaha illa huwa, haka muka dawo na kasa biya masa wannan kuɗi, sai da wani makoci mai taimake ni ya biya wannan kuɗi ya anshi magani. Matsalar ta riga ta kai muna yanda har mun hitar da yaran mu makaranta. Muna kira ga shi mai girma gwamna, kamar yadda ya yi kirarin cewa shi adali ne kuma zai yi al'ummar jihar Zamfara waɗanda yake mulka adalci. Don Allah ya biye mu da idon rahama, ya biya mu haƙoƙanmu, ya mai da mu wurin aikin.
Yayin da muka tuntuɓi kwamishinan watsa labarai na jihar Zamfarar, Manar Haidara, ya ce gwamnatin jihar tana sane da waɗannan ma'aikata da ƙorafe-ƙorafensu.
Kuma su ɗan daɗa haƙuri kaɗan, domin gwamnan jihar Dr. Dauda Lawal ya riga ya naɗa kwamiti wanda zai duba matsalar su. Daga nan insha Allah gwamnati za ta mai da su bakin ayyukansu kuma za a biya su haƙoƙansu.
Masu iya magana dai kan ce alkawari kaya ne. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna ta kama wani ƙasar kumin ɗan fashin daji da ake kira Mande, wanda shine ya kitsa harin jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna a shekarar 2022.
Mande shine shugaban su, ya ƙara pointing ɗin wani bandit ɗin guda ɗaya wanda shi muna nan muna bincike kan shi.
Su uku wanda ya pointing nasu ya ce wa'innan gang ɗinsu ɗaya. Kuma tabbas duk sun yi participating a duk cikin hare-hare da aka kai, har da harin jirgin ƙasa da aka kai. Bayan sun yi wannan harin ne daga baya 'yan Ansaru suka zo suka anshe su a hannunsu.
To sai ku biyo mu a shirin hantsi domin jin ƙarin bayani. To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata a Najeriya da Nijar. Rabi'atu Kabir ce ke gabatar maku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To gaba a cikin shirin za mu je jamhuriyar Nijar, za kuma mu kawo muku labarin wasanni. To madalla, to yau ce ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe a matsayin ranar 'yancin 'yan jarida a duniya. An keɓe ranar ce domin nuna mahimmancin aikin jarida da 'yancin faɗin albarkacin baki da kuma ƙara wayar da kan jama'a kan mahimmancin aikin jarida. Taken bikin na bana shine mahimmancin aikin jarida ga manyan ƙalubalen da duniya ke fuskanta na muhalli. Awwal Ahmad Janyau ya tattauna da ƙwararren ɗan jarida kuma tsohon ma'aikacin BBC Manir Ɗan Ali kan mahimmancin ranar.
To babban muhimmancin 'yancin aikin jarida shine ba al'umma damar sanin hakikanin me ke faruwa a ko ƙasarsu ko jiharsu ko ƙaramar hukumarsu. So shi ya sanya ita wannan rana take da muhimmanci don a tuna wannan aiki, a kuma riƙa tambayar shin kafafen yaɗa labaru suna aikinsu yadda ya kamata, kana kuma ba a bari mahukunta da sauran masu ƙarfi ko na ƙarfin iko ko na faɗa a ji sun tsangwami 'yan jarida ta yadda ba za su iya yin aikinsu ba.
Wane ƙalubale ne aikin jarida ke fuskanta a yanzu?
To kusan a ce ba wani sabo ba ne, wanda dai aka saba da shi ne tun kusan fil azal, cewa su mahukunta ba son su ne masu aikin jarida su yi aikinsu yadda ya kamata ba. So suke kawai a riƙa nuna cewa ko sun yi wata bajinta, kila sun je sun gyara wani ɗan ƙaramin kwalbati da sauransu.
An ga cewa wasu ƙasashen yammacin Afirka an yi juyin mulki, wannan kana ganin kamar ba zai shafi tauye haƙƙin 'yan jarida ba, musamman ga ci gaban aikin a Afirka?
A tabbas hakika wannan haka shike, domin idan ka tuna cikin matakan da wasu daga cikin ƙasashen da aka yi wannan juyin mulki sun toshe wasu kafafen yaɗa labaru masu ba da bahasi daban da wanda su suke son a riƙa badawa. Kuma na tabbatar idan za ka yi magana da 'yan jaridu da suke wa'annan ƙasashen, za su gaya maka ko dai da kansu sun shiga taitayinsu don gudun tarahushin su wa'annan mahukuntan soja, ko kuma sun yi kansu ƙiyamun laili ba su bari su ma kai ga yin laifin, wato kaga ba za su yi aikin su yadda ya kamata ba.
To a irin haka me ɗan jarida ya kamata yi?
To in dai mutum ba son sauya sana'a yake ba, shine ya ƙoƙari ya aikin shi kamar yadda aka tanada. Idan kuwa shi yana da sha'awar ko bambaɗanci ko fada ko ina ya rima ya kwana, to ya sauya ya koma wani aikin daban, amma ba aikin jarida ba.
To ko a Najeriya za a ce akwai sauyi, ganin a binciken 2023 ita ce ƙasa ta 123 a jerin ƙasashe 180 kan tauye 'yancin 'yan jarida?
Eh to babban abin da ya zo ma a zuciya shine kaga ai ba a fi 'yan satuttuka makonni ba da aka samu sakin wani ɗan jarida da ke aiki shi a kudancin Najeriya, sai da aka yi ta yin cacar baki tsakanin ƙungiyoyin kare haƙƙin 'yan jaridu, aka tada jijiyar wuya, aka kuma samu aka sako shi. To kaga wannan yana nuna maka cewa har yanzu da sauran rina a kaba.
Manir Ɗan Ali kenan, ƙwararren ɗan jarida kuma tsohon ma'aikacin BBC. To yanzu kuma bari shirin ya nufi jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyoyin addinin Musulunci na ƙasar suka dukufa wajen ganin an samu haɗin kai tsakanin al'ummomin ƙasar da na sauran ƙasashe makwabta. Ƙungiyoyin dai sun yi kira ga 'yan ƙasar da su ƙara zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin kama hukumomin mulkin soja wajen fitar da ƙasar daga halin da ta tsinci kanta. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Jan hankali da wayar da kanun al'ummomin ƙasashen yankin Afirka ta Yamma kan amfanin zaman lafiya tsakanin makwabta da ma 'yan uwa ne makasudin taron na faɗakarwa da malamai a Jamhuriyar Nijar suka kira, da kuma zai haɗa da wakilan ƙasashe da dama domin ƙarfafa gwiwa ga matakin na zaman lafiya. Duba da halin da aka shiga bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin shekarar da ta gabata, inda aka fuskanci matsaloli tsakanin shugabannin yankin da ya nemi kawo cikas ga dangantaka da zamantakewa tsakanin al'ummomin ƙasashen. Kamar yadda Muhammad Usman, ɗaya daga cikin malaman ƙungiyar Raida, yake cewa.
To wannan da mu nuna ma juna cewa shi wannan tsari a musulunci ba bambanci tsakanin ƙasa da ƙasa, duka 'yan uwan juna ne. Ko da an samu wani rashin fahimta daga waɗansu daga cikin shugabannin waɗansu ƙasashe, to mu nuna ma juna cewa su 'yan ƙasar ba ita ce manufarsu ba. Mabiya talakawa manufarsu shine su dukkansu ɗaya ne, suna goyon bayan juna akan duk abin da yake alkhairi ne da ci gaban juna. Da haka wannan shine babban manufa. Kiran da muke yi da jan hankali akan al'umma shine cewa kada mu yarda mu ba da ƙofa da dama dan a cutar da wani daga cikinmu. Kenan makwabta ne, ko a da gida da gida, ko ƙasa da ƙasa, ko gona da gona, akwai haƙƙin maƙwabtaka. Duk wani wanda ya ba da ƙofar da aka cutar da makwabcinsa, to kansa ya cuta. Wannan cutarwar tun duniya za ta shafe shi.
Ko baya ga wannan, in ji Malam Muhammadu Usman, za su yi addu'o da godiyar Allah kan yadda halin da ƙasar ta tsinci kanta ciki bai sa aka samu baraka ba tsakanin al'ummominta. Sai ma dai, in ji shi, suka ƙara haɗa kai suka ba hukumomi goyon baya.
Mu ƙara gode ma Allah akan halin da ƙasar mu take ciki. Mun samu kanmu a cikin yanayin da 'yan ƙasa sun kama juna, da masu mulki da talakawa, ana da manufa iri ɗaya ta ci gaban ƙasa. Muka ga cewa wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce, 'yan ƙasa su kama juna su zama 'yan tsiya maɗaurin ki ɗaya. Muka kira taro don gode ma Allah akan wannan ni'ima. Na biyu kuma don mu ƙara nuna ma duniya cewa duk inda musulmi suke 'yan uwan juna ne, ba bambanci tsakanin wato iyaka ko boda ko ƙasa da ƙasa ko launin fata. Wannan shi yasa muka kira hatta bayan mun gayyato jihohi daga cikin ƙasa kuma muka gayyato makwabta.
Ko da yake Abdurrahman Sidi Sha'ibu, ɗan jarida mai sharhi kan harkokin addinin Musulunci a Nijar, na da yakinin cewa al'ummomin ƙasashen da aka gayyato za su samun damar fahimtar inda aka dosa.
Wannan wa'azin ta hanyar shi, musamman ma duba da irin ƙasashen da suka gayyato na nahiyar Afirka, musamman tarayyar Najeriya da sauran ƙasashe, al'ummar su idan sun zo za su gane cewa tahiyar manufar da ake so a cimma da kuma burin da ake so a tabbatar na neman cikakken 'yanci daga turawan mulkin mallaka. Wannan gudunmuwa ce sosai da malamai za su badawa da kuma irin wato alfanun da shi wannan wa'azin zai yi a cikin wannan ƙasa, musamman ma a irin wannan lokaci.
A ranar Asabar mai zuwa ne da zarar Allah ya kai mu ake sa ran za a gudanar da wannan wa'azi na ƙasa da ƙungiyoyin addinin Musulunci na ƙasa ta Jamhuriyar Nijar za su gabatar a babban birnin Yamai.
Rahoton Cima'ila Isufu kenan. Hukumar kula da ilimin almajirai da yaran da ba sa zuwa makaranta a Najeriya ta ce tana buƙatar haɗin kan iyaye da malaman makarantun allo a ƙudurinta na raba miliyoyin yaran ƙasar da jahilci don taimaka masu cimma burinsu na rayuwa idan sun girma. Gwamnatin Najeriya ta kafa sabuwar hukumar ne a shekara ta 2023 domin inganta rayuwar miliyoyin yaran da ba sa karatun boko ta hanyar yaƙi da jahilci da koyar da su sana'o'i da raba matasa da talauci, rashin ji da kuma kantar fatara. Dr. Muhammad Sani Idris shine sabon babban sakataren hukumar, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Muktar Adamu Bawa.
To, kamar yadda ka sani, akwai ƙoƙari da aka yi ta yi na magana da ta shafi almajirai da yaran da ba sa zuwa makaranta. Gwamnatoci da yawa sun yi, amma har yanzu kullum ana wannan maganar. Menene muke so mu yi sabo? Abubuwa da dama. Na farko, akwai waɗansu mutane guda uku. Wa'inda wa'innan mutane guda uku muke ganin kamar cewa ya kamata su ƙara zurfafa tunani na yadda za a yi a gyara harkar almajirci. Yanzu na gwamnati ta fara faɗaɗa nata tunanin yaya za mu inganta wannan karatun. Wa'annan kamar yaran almajirai, basically matsalolinsu akwai matsalar tsafta da lura da lafiya da harkar ciyarwa da sauran matsaloli. Gwamnatin Najeriya tana kallon cewa to ai alal misali ko a fursuna ana ciyar da mutanen da yawancinsu ma masu laifi ne. Saboda haka gwamnati dole ne ta zama tana da interest, ta damu wajen rayuwar wa'annan yaran.
Ko ba don komai ba ma saboda kada mutanen banza su yi amfani da su. Saboda haka hoɓɓasan da gwamnati take yi ba zai yi nasara ba sai mutum da biyu shi ma ya lura da al'amarinsa. Mutum na biyu ɗin nan su ne iyaye, wanda Allah ya ɗora musu wajibcin su koya yaran su karatu, su kai yaran su makaranta, su lura da su. Babu wani addini ko na musulunci ko na kiristaniti wanda ya ce in Allah ya baka yaro kawai zaka ɗauka ne ka kai wa wani malami, baka san cinsa ba, baka san shansa ba, baka san tsaftarsa ba, ba ruwanka da shi, shikenan yaron ya je ya riƙe kansa tun yana da shekara 7. Mutum na uku da ya kamata ya lura da wannan shine shi malamin da yake koyar da yaran nan. Dole za mu zauna da wayannan malaman mu fahimtar da su cewa Allah gafarta malam, aikin nan da kuke aiki ne mai daraja, Allah ya saka muku da alheri. Shekara da shekaru kuna yi. Ko a Ƙur'ani Allah ya nuna mana cewa ba yadda za a yi a baka shugabanci na mutane kuma baka san ina suke ba. Kana da almajirai 1000 amma baka san ina suka kwana ba, me suka ci, yaya suke.
Ka yi maganar alhakin iyaye da alhakin malamai. Takamaimai ku a naku ɓangare matsayin gwamnati, hukuma, shin azuzuwa za ku gina, makarantu za ku gina, ta wace hanya za ku inganta wannan karatu na almajiran nan da yaran da ba su zuwa makaranta?
Farkon abin da ya kamata mu yi, wa'annan mutane guda biyu su yadda cewa niyyar mu kyakkyawa ce, kuma su yadda cewa da mu da su in muka haɗa kai za mu inganta wannan karatun, kuma za mu kawo alal misali karatu na zamani wanda yanzu ba za ka iya rayuwa babu shi ba. Sannan na biyu, sun cancanci a koya musu sana'a. Sannan abu na uku, alal misali yaran nan suna buƙatar ma banda turanci da sana'an nan a koya musu larabci. Fitinar da za a iya samu idan mutumin da yake wannan karatun bai ya fahimtar abin da yake karantawa shine wani lokaci wani mutum zai zo ya same shi ya karanta masa ayar da ya san Ƙur'ani ce, amma sai ya sa san rai a fasara.
Dr. Muhammad Sani Idris, babban sakataren hukumar kula da ilimin almajiranci da yaran da ba sa zuwa makaranta. Kuma cikakkiyar wannan hira za ta zo muku a filinmu na Gane Mini Hanya na gobe Asabar. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
Bayer Leverkusen ta yi wasa na 47 a jere a dukkan karawa a bana ba tare da an doke ta ba a jiya. Kungiyar ta Jamus wadda ta lashe Bundesliga a kakar na karan farko a tarihi ta je ta ciro ma biba ko da Italiya a wasan farko na dab da ƙarshe a Europa League. Da ya karawar tsakanin Olympique Marseille da Atalanta sun tashi kunan doki 1-1. A makon gobe ne za a buga wasa na biyu domin tantance waɗanda za su kai fafatawa ƙarshe. Ita kuwa Aston Villa ta ga ta kanta bayan da Olympiacos ta shiga Ingila ta yi nasara 4-2 a wasan farko na dab da ƙarshe a Conference League. Da ya karawar an tashi Fiorentina ta yi nasara kan Club Brugge da cin 3-2. Yau ne za a fara wasannin mako na 36 a Premier League tsakanin Luton Town da Everton. Sai a gobe Asabar za a ci gaba da ta taburza biyar tsakanin Arsenal da Bournemouth, Burnley da Newcastle, Sheffield da Nottingham Forest, Brentford da Fulham da na Manchester City da Wolverhampton. To dangane da gasar ta Premier League ga wata sanarwa.
A shirinmu na sharhi da bayanan gasar Premier League daga sashen Hausa na BBC.
A wannan makon za mu kawo muku ɗaya daga cikin karawar sati na 36 tsakanin Manchester City da Wolverhampton tare da Aminu Abdulkadir.
Ya tura ta tana da haka tana an same ta har yanzu da ƙwallon ka tana da rikici. Oh! Amma da ka har yanzu tana nan, amma ina ta sake tura ta tana ƙwallon
Za ku iya sauraron shirin kai tsaye a BBC Hausa da kuma ta tashoshinmu da muke hulɗa da su.
To madalla, da fatan za ku tara a lokacin da za mu gabatar da shirin kai tsaye a BBC Hausa. A jiya Chelsea ta doke Tottenham 2-0 da kwanton wasan Premier Stamford Bridge. Karo na 10 da ta yi nasara gida da waje akan Tottenham bayan da ta ci 4-1 a wasan farko cikin Nuwamba. Da wannan sakamakon Chelsea tana mataki na takwas ɗin teburi da tazarar maki 2 tsakaninta da Newcastle ta bakwai da kuma tazarar maki 3 tsakaninta da Manchester United ta shida.
To a gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni. Sai ku biyo mu shirin mana hantsi domin jin cikakken labarin wasannin. Kuma idan an jima ne ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar za mu kawo muku shirin Ra'ayi Riga kan batun albashin ma'aikata. Za kuma ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com don karanta labaran da muka wallafa a shafin namu, inda babban labarin da ke shafin namu ke bayani kan bambancin mafi ƙarancin albashi a Najeriya da wasu ƙasashen Afirka. Akwai kuma bidiyo na kusan malaman ku tare da Sheikh Nasir Adam, limamin masallacin Jami'ar Yimsu, sai kuma rashin albashi ya sanya mun cire yaranmu daga makaranta, in ji wasu ma'aikatan jihar Zamfara. Akwai ba za mu ɗora wa gwamnatin da ta gabata alhakin gazawar mu ba, in ji mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima. To da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci a madadin Raliya Zubairu wadda ta haɗa shirin da Lawal Nuhu Suleiman wanda ya haɗa mana sauti. Ni Rabi'atu Kabir Runka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa sai da hantsi.